العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da zuwa wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 21 ga watan bakwai shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammacin na 8 ga watan 10 shekara ta 2001 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wannan kuma shi ne darasi na kusan 100. Zai ga ba mun ba mun fara kitabul jinayat, mun tsaya ne a ƙarshen hadisin Anas bin Malik, wato wanda cewa an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anna jariyatan wujida ra'suha qad rudda bayna hajarayn, zuwa ƙarshen hadisi. Za mu tashi kan hadisin Imran ibn Husayn. Malaka wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu أن غلاما لأناس الفقراء قطع أذن غلام لأناس أغنياء، فأتوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلم يجعل لهم شيئا. رواه أحمد والثلاثة بإسناد صحيح. وانا حديث عن قريش بدأ عمران بن حصين الله تعالى عليه يقول أن غلاما لأناس الفقراء، wani yaro wani bawa mallakar waɗansu mutane fukara waɗanda suke fakiran sarki, qata'a uduna gulamin li unasin awliya, ya yanke kunnan wani bawan daban mallakar waɗansu mawadata. Kun ban gina mana ko? Bawa na farko mallakar talakawa ne, shi ne wanda ya ta'addanci. Bawa na biyu mallakar mawadata ne, shi da aka yi ta'addanci ta hanyar yanke masa kunne. Fa ata annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai waɗanda aka yanke wa bawan cikin ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna neman ɗaya daga cikin bibiya ko kitabi. Falam yaj'al lahum shay'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa musu wani abu na biya da za a ba su ba. Ina fatan kun fahimta. Bai sa musu wani abu na biya da za a ba su ba. Waɗansu malamai suna fassara gulam ɗin da ma'anarsa ta larabci shi ne yaro ƙarami. Wannan ba zaliki da kaga ba ya ba da magana ce ya gulam inni u'allimuka kalimat ila akhir al-hadith. Wanda nan kun gulam a yau a cikin wannan hadisi yaro ƙarami. قال ربي أن يكون لي غلام، هذا كما yaro ƙarami da bawa. Wadanda suna fassara gulam da cewa ana nufin bawa. To in ma mun ɗauke shi ma'anar duka yaran guda biyu, gulam sun suna nufin yara guda biyu. In ko mun ɗauke shi ma'anar gulam ɗin duka guda biyu ana nufin bayi guda biyu. Abin da dai za mu samu na sakamako cikin hadisi shi ne ba a yin kisasi a tsakanin yara. Ma'ana idan yaro ƙarami wanda bai kai balaga ba ne ta'addanci ga wani ta hanyar yanke masa kunne ko yanke masa hanci ko tsokale masa ido har ya iyaye, ba a cewa sai an rama wannan wanda aka yi, saboda wanda ya ta'addanci bai kai balaga ba. Ba a yi kisasi da yaro ƙarami da bai kai balaga ba. Idan ma bayi ne, bayan wani ya tsokale ya bayan wani ido, wani yaro ya tsoka wani bayan wani ya raba wani da kunnen wani, to kuma wannan ba a yin kisasi cikin irin wannan jinaya ɗin. Ina fata ko ina fata mun gane ko, saboda mu saboda shi bawa ne mallakar wani, shi ne bawan ba shi ya ta'addanci ba, bawan sa ne ya ta'addanci. Yanzu haka bawan aka yi wasu ta'addanci, wato kenan ai haifar da hasara ga mamallakin bawa. Kun ban zai to ke sa kai ki a tsakanin. Haka kuma idan mahaukaci na gidan suya ne ya je ta'addanci ko ya kisan kai a wani ko ya rasa hannu wani da gabarsa ko yana ganin za a ga yi kisasi a kan na jiki a kudu ba ku kisasi ba ku kisasi tsakanin yara ƙanana, ba ku kisasi tsakanin bayi, ba ku kisasi tsakanin marasa hankali almajami. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. To da haka su waɗanda aka yi cewa yaron su ko gawan su kunne su suka zo wajen manzo Allah sai kai kara, dama su da suka zo suka kai kara su suna sanin cewa ba za a yi kisasi ba, ba za a kama bawan waɗancan a yanke masa kunne ba, amma abin da suke tsammanin samun su ne diya. To sai manzon Allah ya yi da waɗancan mutane masu wancan bayi ya da talakawa ne in an samu biya ya su biya ba sai ya ƙyale yake da kansu ce da Allah ya kiyaye gaba.
To waɗansu malamai suka ce da manzon Allah ya ce wajen diya da waɗancan mutane ba wai ya hau ya soke diya ba ne gaba ɗaya, a'a, ya biya ta ne a baitul mali, ya biya ta ne a baitul mali, amma su talakawa an ya ce musu. Ina fata an fahimta. Abin da wannan kuma ke fa'idantarwa shi ne dukkan waɗanda diya ta hau kansu, idan sun zanto ba su da halin biya ko suna da wani ɓangare na kuɗin, ba su da wani ɓangare na kuɗin, to abin da ya zama wajibi ga auliya al'umur, wato shugabanni na ƙananan hukumomi da gwamnoni, sai su ɗauka daga cikin taskar gwamnati su tallafa waɗannan mutanen, ko su yi musu ciko na su biya diyar in sun kawo wani ɓangare ba su da wani, ko kuma su biya gaba ɗaya a madadin su, hukuma ta biya diya a madadin ta ko a madadin ko a madadin dukkan wani wanda biya ta hau kansa. Wannan ya zama wajibi a duk inda ake gwamnatin musulunci. Ina ga gwamnatin da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, to haji ba.
Haɗu ya yi daban.
Kamar yanzu bawa ya kashe wani bawa. Za a masa da haji da
Ba ka adalci ba ne, ba za a masa haddi ba.
ba.
Eh, amma idan kace ba ya yin zina, wannan nasin Qur'ani ke fa alaihim nisfu ma al muhsanati min al-azab. Sai yanzu sun da tsakanin wancan ɓangaren da wannan ɓangaren. Nan ɓangaren ne ya yi ta'addanci ga jikin wani, sai kisa ko ya raba su da wata gaba. Ba ka fahimta ba, kuma na tabbatar da gamsu ba, kuma na san me yasa ba gamsu ba. A za mu zo gaba, kuma zan kara maka bayani. Na san me yasa ba gamsu ba. كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رجلا طعن رجلا بقرن في ركبته، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أقدني. فقال: حتى تبرأ. ثم جاء إليه فقال: أقدني. فأخذه. ثم جاء إليه فقال: يا رسول الله، عرجت. فقال: لقد نهيتك فأصلتني، فأبعدك الله وبطل عرجك، هو بطل عرجك. ثم نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتص من جرح حتى يبرأ صاحبه. رواه أحمد والدارقطني وأعل بالإرسال. وانا حديث عن كبير بن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رجلا طعن رجلا بسهم في ركبته. Wani mutum ya faɗa haɗa shi da wani, sai ya soke da ƙaho fi rukubatihi, wato a gwiwarsa, ya soki wato wata jijiya a gwiwarsa. Fa ja'a ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi wanda aka yi wa ta'addanci aka soke da ƙaho sai wajen manzon Allah. Fa qala, ya ce: akudni ya manzon Allah, karama mu, ma'ana yi min kisasi game da ɗan uwana wanda ya soke da ƙaho, a karawa jikina hukuma ta soke kafarsa da ƙaho, shine alqawat din alqisas ke. Fa qala, sai manzo Allah ce: hatta tabra, ya kuri har sai ka warke tukuna. Kuma da ilayhi, sai ya sake dawowa dai daga baya. Fa qala: akudni, ya ce: ya manzo Allah, ni ba na san ayyukan da kasu da wannan rana domin ta'addanci ya kai haƙuri. Fa aqabahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira wanda ya masa ta'addancin nan, kuma aka soke kafarsa irin yadda ya wanka, aka masa makamancin raunin da ya masa, a wurin da ya masa, a gaɓar da ya masa. ثم جاء إليه فقال: يا رسول الله، أردت. Kan bayan ya warke sai kafa ta tafi ta nan da ya mutu ne ta ya zama gurbi. Sai ya zo manzo Allah ya manzo Allah, na zama gurbi. Fa kana sai manzo Allah ya na haitu kad na haitu fa asaita bi, ai na hana ka, sai ka saba mu. Fa abadaka Allah, yanzu kan Allah ya riga ya nisantar da kai, ba magana cewa sai da gobe kuma mun yi gurbi. Wa batala arajuk, shi kuma an riga an salwar da gurgun tafarka, babu bukatun cikin wannan gurgun tafarka. Wato abin da wannan hadisi ke nunawa ko da ke kun mana a rasulun an yuktasa min jirgin, daga nan sai manzo Allah ya hani cewa ba za a yi kisafi daga dukkan wani idan ya wani launi hatta ya bara a sahibi ya hatta wanda aka yi raunin ya warke. Wato abin da hadisi ke nunawa, idan wani ya maka rauni ka je ka kai ƙara kotun musulunci, ba daga zaran ta kai ba ne ba za a yi hukunci. Abin da kai alƙali zai yi bincika a tabbatar da mai laifi da kuma ka masa rauni a daidai wuri kaza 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 kaza, eh, marubuta na kotu suna rubutawa. Sa ku su kenan ka je ranar da duk kai rubuta dawo. Da ta je da ya je ya dawo an ga cewa ya warke sai babu wani abin da yake, Sai a rama wannan rauni wanda ya sai a rama da wanda ya masa. Amma idan da ya je rauni ya warkewa ya zama sanadiyar aka yi da hannu, ya zama sanadiyar aka yi da kafa, ya zama sanadiyar hannu kan, ya zama sanadiyar ko kafa ta gurbin da sai ya raita wannan abin da ya haifu daga raunin da shi ya yi gurbin da wanda ya rama. Shi ne hikimar magana da ta kawo da ajabi. Shi ne ta faɗi da yake dole sai yi da hukunci. Allah ta kuma zai kawo da yake da zuwa Allah ya ce da aka yi hukunci. Bayan da hukunci da ya zama gudu ne sai da dawo ko da rauni a gudu. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Daraqutni wa u'illa bil irsal. Wato wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da kuma Daraqutni, wadansu malamai sun ce hadisi ne mursal. Malam ya lamba da kasa ya ce da annahu min riwayat Amr ibn Shu'aib ana abihi an jaddi wa qad sabaqa tahqiq sama'i kullum minhum min al-akhar wa ijtihad ittisal isnadihi. Yace wannan hadisi yana cikin riwayar Amr ibn Shu'aib daga mahaifinsa da kakansa, ya ko tabbata mun fada a baya kowane ɗaya daga cikin su ya ji hadisin daga dan uwansa. Hadisi ne wanda ke kan jinsa muttasil. Wa fi ma'anahu ahadithu taziduhu quwwa. A cikin ma'anar wannan hadisin akwai ɗan hadisan daban ko da ke sun sa ban ta fuskar lafazi, amma suna iya yin tarayya ta fuskar ma'ana tunda za su iya ƙara wannan hadisi ƙarfi. قال ابن القيم، الإمام ابن القيم يتضمن هذه الحكومة أنه لا يجوز الاقتصاص من الجرح. Wannan hukunci da manzo Allah ya bar cikin wannan hadisi ya ƙunshi cewa akwai baya halatta a yi kisasi idan wani ya wa wani rauni hatta ya tasirra amru, har sai mun ga ya tabbata cikin ɗaya daga halaye guda biyu, imma bin dinani yamma dai raunin ya samu ya warke, wa imma bi taraya, ko kuma raunin ya shafi wata gabar kuma wato ya kai zuwa ga wani irin banda nan gurin. Ina ba ta fahimta don wani lokacin da wani da ya da sai ake gane ya cikin girman sa sai an gano an gano shi. Sai ko madinatu ya anna sarayatul jinaya madinatu bil qawli. Sannan idan kai wani rauni sai raunin kuma ya kwarara yi wani waje ko ya faɗa da jikin mutum, to wannan idan an zo kanta da shi za a yi gaba ɗaya ba da asalin raunin na farko ba. Wa jawazul qisas fi darbati bil asa wa nahwiha, kuma wannan na nuna ya halatta idan wani da ke wani sanda shi ma a yi masa kisasi, in je Ibn Qayyim. Ba akwai malaman da suke ganin cewa ba a yin kisasi sai cikin abin da ƙarar nafsi ya faɗa. Wato katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bil sinni wal juruha qisas. A cikin wani kafin kisas sun ka ci gaba da nan an nuna kisan kai, an nuna idan wani ya kauka ya wani ido, an nuna idan wani ya karya wani haƙuri, an nuna idan wani ya yanke wani kunne, an nuna idan wani ya yanke wani hanci, an nuna idan wani ya wani rauni. Amma ba a yi magana kamar ka da mutum da sanda ba, ko ka samu mutum kamari ko ka kutuce shi, duk suka ce wannan bayan da zai ibn kan ya ce a da kun kisa ce yake daura da darba lakuma da lakuma. Idan kun daura mutum tafiya kawai da ranka ya ba kana mutum kan wata harkoki ko ne ya ga addini kaza ka kama ruki idan yin ko musulunci ai kira ya tabbatar ka laifi sai na sai a ƙofa maka a mare ka duk wani da ke masa a kuncin da kamare kuma ma yake ce kuncin dama daga sama ko da kasa daga tsakiya sai a kuma a mare ka dai sai mutum nan marin a daidai wajen haka za ka mutum shi dan da kanka kuma idan ga dama kuma ce ya ce yana da lada a wajen Allah. Dan Allah ya ce ya ku ya ce ya ce mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda aka mare shi ya kuma cewa ya ce shi yana da lada a wajen Allah ta ban ya ce kamar da kuma aya take kan wanda yake wani ya hakika sai kuma mun tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika hum adh-dhalimun. An fahimta mu? وعن ابي هريره قال: اقتتلت امرأتان من هذيل فرمت احداهما الاخرى بحجر فقتلتها وما في بطنها، فاختصموا الى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، فقضى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم أن دية جنينها غرة عبد أو وليدا، وقضى بدية المرأة على عاقلتها وورثها ولدها ومن معهم. فقال حمل بن النابغة الهذلي: يا رسول الله، كيف يغرم من لا شرب ولا أكل ولا نطق ولا استهل؟
فمثل ذلك يقال. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما هذا من إخوان الكهان من أجل سبعه الذي سبع. متفق عليه. وأخرجه أبو داود والنسائي من حديث ابن عباس أن عمر رضي الله عنه سأل من شهد قضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجميع. قال: فقام حمل بن النابغة فقال: كنت بين يدي امرأتين فضربت إحداهما الأخرى، فذكره مختصرا وصححه ابن حبان والحاكم. في حديث ذلك. وعن أبي هريرة عن كبر أبو هريرة الله قال يدعي له اقتتلت امرأتان من هذيل، waɗansu mata guda biyu sun yi rikici, sun yi faɗa da juna, min Huzayl, suna cikin kabilar Huzayl al-Huzaliyuna. Malin ya lamba da kaso su idahuma Malika bint Uwaymir wal ukhra yuqalu laha Ummu Awf bint Masruq min bani Ka'ab ibn Huzayl. Ya faɗi suna yin cikin lafiya ne, ɗaya daga cikin su Malika bint Uwaymir, ɗaya kuma Ummu Awf bint Masruq. Sun yi rikici, faramat ihdahuma al-ukhra bi hajar, sai ɗaya daga cikin su ta jefa ɗaya da dutse. فقتلتها، sai dutsen idan ta sanadiyar mutuwar wanda aka jefa din, wa ma fi baɗin hada abin da ke cikin ta, dama tana da ciki, tana da juna biyu. Fa kasamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dangin wanda aka kashe da dangin wanda sai kuka kai suka kai hukuma, suka kai kara wajen manzon Allah, suka tafi da manzon Allah yin hukunci. Fa qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zartar da hukunci cewa annabi ya tajruha gurba, diyar abin da ya shafi wannan jaririn da ya mutu, diyarsa shi ne gurra. Da an ce gurra baya ce, asalin lafazin gurra shi ne launi na fari da ke jikin goshin doki, kamar a ce doki ja ne ko baki ne, wanda su ga launin fari a goshinsa, da launin fari a jikin kafarsa. To wannan shi ne gurra, launin fari. Shi yasa shi dokin mai irin wannan sai a ce masa al'azar, al'azar. An fahimta ko? Da amma lafazin gurra a nan gurin yana nufin bawa. Wato idan mutum ya yi sanadiyar mutuwar jaririn da ke ciki, to ba za a kashe shi saboda ya kashe jariri. Zai biya abin da zai biya shi ne gurra. Gurra sun shi ne bawa guda ɗaya. Ina ba za a fahimta. Shi ne maza Allah yanke hukuncin cewa abin da ke kanta a abin da annabi ya tafi gurra, wato ainihin diyar wannan jariri, wato ainihin gurra za a biya. Abdul awwal da sawa'un namiji ko mace. Ina fata mun fahimta. Idan an ba da ba namiji yayi, baiwa mace yayi, haka shi ma jaririn da aka kashe sawa'un namiji ne ko mace. Idan jaririn bincike ya nuna tun da za ku iya gano mace ko namiji bayan ya kai wata marhala, a shi ma dai hukunci za a shimfiɗa. Kuna fahimtar da kyau? Wa qada bi diyati al-mar'ati ala akilatiha. Ita matar kuma da aka kashe, sai manzo Allah ya zartar da hukuncin abiya diyarta ala akilatiha, ga dangin wanda kai kusa ta. Su za su biya diya. Dangin wanda kai kusa su za su biya diya. Ba ne ba. Domin lafazin akila abin da yake nufi dangi na wajen uba. Dangin wajen uba ba su shiga cikin akila. Idan kai yi laifi, sai kai kisa da kuskure aka ce ka biya diya, to za ka biya ne kai da danginka na wajen mahaifinka. Yayyanka wanda kuke uba ya haɗa, ba ya haɗa ko ba haɗa ba. Yayyan mahaifinka, kannan mahaifinka duk suna cikin akila din waɗannan. Kuma kowa za a yanka masa kuɗi ne gwargwadon kusancin sa da kai. Ina ba waɗansu malamai suka sa gwargwadon ƙarfinsa za a kalli ƙarfinsa a yanka masa. Wani in kai kana da abin nan kawo kaza, wani kuma kaza, wani kaza, a duba gwargwadon ƙarfinsa. Ina fata an fahimta. A nan gurin ina son ku fahimci wata matsala sosai sosai. Idan mutum ya yi kisa na kuskure, ko kuma kisan da yake kama da kuskure, a idan mutum ya kisa na kuskure ko kisan da yake da kama da ganganci, a gurin zai kisa kashi nawa ne? Kashi uku. Na farko ganganci, na biyu kuskure, na uku mai kama da ganganci. To shi kisa Wanda yake na ganganci, idan mutum ya kisa na ganganci da gangan ya ɗauki makami ya kashe mutumin da ya san mai sauraron guri ne, ya yi amfani da abin da al'adance na yin kisa, kuma shi ne ya maka kisa gadon kisa na ganganci kenan. Hukuncin za a kama shi aka yi sai in waliyan wanda aka kashe su sun biya suke buƙata, to lokacin nan sai biya diya. To wannan diyar in kaɗai zai biya ta, saboda ganganci ne, saboda shi ɗan ta'adda ne. Kaga in za a kashe ma da masu kuɗi za a kashe, to in zai biya diya ma kuɗi zai isa. Amma wanda ya kisa na kuskure ba da niyya ba, ka taɓa mutum da mota ba da niyya ba, ko dukkan wata hanya da ko kisa ba da niyya ba kuka mutum, to ba babu kisa ce a kanka, ba za a sa maka a cikin ka ba dan kawo mai kisa. Abin da ke kanka abin guda biyu. Abu na farko ya shafi ɓangaren waɗanda aka kashe wa ɗan uwa, abu na biyu ya shafi ɓangaren Ubangiji. Ɓangaren wanda aka biya ɗan uwa za ka yi biya, za ka biya su biya. An gane ku? Ɓangaren Ubangiji kuma wato shi ne za ka ɗantar da bawa mummuni. In ba ka da kuɗin sayan bawa mummuni ko ba bawa mummuni ɗin a garin da za ka saya, to shi ne sai ka yi azumi na wata biyu a jere a madadin wancan. Kun fahimci matsalar da kyau? To lokacin da za ka biya diya sakamakon kisa da kai na kuskure ba na ganganci ba, ba ta kaɗai za ka biya ba, za ka biya kai da akila ɗinka. Ina ga ban fahimta. Haka idan ka zo wajen kisa wanda yake mai kama da ganganci, za ka biya diya, ba ka kaɗai za ka biya ba, za ka biya mai kai da akila ɗinka. Ina ba ta fahimta. To wannan dangane da mutumin da ya kashe yana da rai kenan, yana yawo a kan idan an riga an haife kawai ya fara yawo jariri nan ƙaramin ne ne, in dai an riga an haifi mutum har zuwa kowane zango na rayuwar, to wannan shi ne hukunci. To amma shi jariri da ke ciki idan ka kashe shi, wato hukuncin ko bai kai na gaban mutumin da yake rayuwar sa, saboda ya lokacin yana ciki. Dan haka kaga a nan gurin za ka biya diya ne ta hanyar bayar da bawa guda ɗaya. Idan ka sai bawan za ka bi shi gaba dangin nan da aka dangin masu wannan jariri. Ina ba ta kuma da kyau. A nan wajen biyan wannan bawa dangin su ba za su taimaka ba su ta kasa wasu sa wannan, saboda ne wannan jiya ta jariri da ke ciki ba ta kai ɗaya bisa ukun biya ta mutum idan ka kashe mutum ba wanda yake rayu. Su kuma akila da ka'ida ba a cewa su taimaka wajen biyan diya, a ba a kiran su kuma akila sai in ya zanto dama diyar da ke kanka ta yi ɗaya bisa ukun abin da ake ne diyar ɗan adam wanda ka kashe. Misali zai yi sai kitabun diya zai nan gaba mu a mutum hadisi mun fara da cewa diyar mutum idan an kashe shi in za a biya ta hanyar raƙuma, raƙumi ne raƙumi ne. To yanzu da kuma tsayi a wannan lokaci ya ninninka ninkin da ninkin kuɗi na bawa ɗan adam. A wannan lokaci ana kwatanta idan za a sayi bawa ɗan adam a wancan lokaci galibin kuɗin sa ba sa wuce kuɗin raƙumi biyar. To ka ko raƙumi biyar bai kai ɗaya bisa uku raƙumi ɗari ba. To ita kuma akira dama za su taimaka maka ne su shiga su tsaya ta biyan diya cikin diyar da adadin abin da za ka biya ya wuce ɗaya bisa uku diyar ɗan adam. Kamar misali abin ya fara daga wato ainihin raƙumi 31, 35, 34, ko da bai kai ɗari ba, duk wanda ba haka ya ke ko da ya rafi ko da akira. Duk abin da yake kasa da raƙumi 30 kuma ko da ya ba wata akira. Ina ba da gudun gana da kyau. Shi ne ke cewa fa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya da mutum Allah ya tabbata da shi ne da hukuncin cewa an yabi ta jami'a, wato diya ta jaririn wannan da aka ce a cikin gurra, wato za a bayar da bawa ne abdun aw walida mace ko namiji. Wa qada bi diyati al-mar'ati ala akilatiha, ita ko matar diyar da za a biya bayan an ja ta jaririn ta kan hunta da ɗaya, ita ko diyar da za a biya manzo Allah sai zartar da cewa dangin wanda sun kisa ne za su biya. Wa warathaha waladaha wa man ma'ahum, Wannan diya sai manzon Allah ya gadar da ita ga waladaha, ƴaƴan wannan matar da aka kashe, wa man ma'ahum, da kuma waɗanda ke tare da su cikin mazajen da suke iya cin gadon ta cikin rayuwa. Ina ba ta fahimta. Wato kuma idan an biya diyar mutum wanda ya riga ya mutu, shi wannan kuɗi za a biya ƴaƴan wanda aka kashe ne tare da sauran waɗanda ke iya cin gado tare da فقال عمرو بن النابغة الهذلي، لما قال أنت hukunci akwai mutane da suke Amr bin Nabigha al-Hudhali, shi sai da hukuncin bai shige shi sosai ba. Yace ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa yubramu man la shariba wala akal? Ya za a biya diyar wanda bai shiga bai sha ba, wala nataka wala sahal, bai taɓa yin zance ba, kai ko kuka an jami'in bai taɓa yin ba, ma'ana yana cikin ayatin shi ba. Fa mutum ya riƙa ita irin wanda da aka ce an kace tsaro wani biya shi ne misal ai za a je farka biya ba wani biya ko ba a ce an haife shi ne an ganshi da rai ya yi kuka an ji an yi ne dan da wannan za ta dan adam, amma wanda yake jariri a cikin kuma ce a je biya da an kace shi shi fahimta ce ba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما قال الله تعالى عند الله تعالى gare ya ce inna ma hada min ikhwan al-kuhan, wannan yana cikin dangin bokaye. Me yasa Allah ce yana cikin ɗan uwan bokaye? Min ajli saj'ihi alladhi saja'a, saboda yayi amfani da saja'i a cikin magana. Abin da ake nufi da saja'i a cikin magana shine mutum ya kare kowace jumla da harafin iri ɗaya, ka kawo zance da yake kan jumloli biyu, uku, huɗu, biyar, ƙarshen kowace jumla yana ƙarewa da irin harafin ɗaya ko da irin nau'in masali ɗaya. Kaga kuma yin zancen ka ya ce kaifa yuhramu man la shariba wala akal, ya kare da ne la da fatha, wala nataqa wala istahal, ya kare da ne la, fa mithlu zalika yusalu al. To wannan mota ne da suke irin wannan zancen dan burge mutane, yana so a razan da kai a riƙa nuna zancen magana dan ka amince sosai da sosai. To sai sa sai zan aibu idan mutum yana zance irin wannan, idan ya kawo ta sajari a cikin zance sai zan abin da za a aure mutum da shi, saboda ɗabi'a ce ta boka. Shi da kuma da Allah ya inna ma hada min ikhwan al-qur'an, wannan galibin dangin boka ne wanda suke kawo zance sai ga mutum da ya jawo zancen da sai ke da manzo Allah da zancen da bayan manzo Allah ya saka hukunci ga wanda Allah madaukakin sarki ya masa wahayi. An gane ku? Wato kun ga a nan gurin ba manzon Allah yana aibata wa zatin cikin wannan sahabin ba ne, a yana aibata wa salon maganar da ya amfani da ina ba ku kalan maganar da ya amfani da. وأخرجه أبو داود والنسائي من حديث ابن عباس أن عمر رضي الله عنه سأل من شهد قضاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الجميع. حتى إمام أبو داود وإمام النسائي في رواية حديث ثاني عبد الله بن عباس يتي عمر بن الخطاب ya yi shela yana tambaya shin wane ne ya halarci hukunci da manzo Allah ya taɓa zartarwa game da wanda ya yake jariri a cikin mace? Kana ya ce fa qala Hamd bin Nabigha, sai Hamd bin Nabigha ya tashi, fa kana ya ce ana kuntu bayna yaday imratayn, ni ɗin nan na kasance a gaban wadansu mata biyu, fa darabat ihdahuma al-ukhra, wato ɗaya ta da ɗaya har ta kafe ta, fa zakarahu, sai ya ambata hadisin muktasaran a taƙaice zuwa ƙarshen inda makaranta ko zuwa wani sashi ne da makaranta. وصححه ابن حبان والحاكم. ابن حبان يا إن تولى الرواية ولا هو عبد الله بن عباس، واتو إمام الحاكم في لا يؤمن حديث لدي إن. وعن أنس أن ربيع بنت النضر عمته كسرت ثنية جارية فطلبوا إليها العفو فأبوا، فعرضوا الأرش فأبوا، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأبوا إلا القصاص، فأمر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالقصاص، فقال أنس بن النضر: يا رسول الله، أتكسر ثنية الربيع؟ لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيتها. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا أنس، كتاب الله قصاص. فرضي القوم فعفوا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من عباد الله من لو أقسم على الله لا بر. متفق عليه واللفظ للبخاري. Yana hadisi an karɓo shi daga Anas أن الربيع بنت النضر Wato Rubai wata bayar Allah ta sunanta Ar-Rubayyi, Ar-Rubayyi bint al-Nadr, amma ta hu wadda take kamar ƴar uwar mahaifinsa ce. An gane ko? Ƴar uwa ce ga mahaifinsa da shi Anas bin Anas bin Malik. An gane ko? To Malik ibn al-Nadr shine baban Anas. Kun gane ko? Da kuma Rubayya bint al-Nadr ta ga ƴar uwar mahaifinsa. Amma Rubayya bint al-Nadr ammatahu, wato gwaggon ta kenan. Kasarat jariya, kasarat samiyya jariya, ta karya haƙoran gaba na wata baiwa, ta karya haƙoran gaba na wata baiwa, ko ta karya haƙoran gaba na wata baiwa. Domin samiya wato shine haƙoran gaba, haƙoran gaba guda huɗu suna ake kira samiya, guda biyu daga gama, guda biyu daga ƙasa. Idan ka haɗa sun zama sanaya ke, kowane ɗaya samiya, idan ka haɗa sun zama sanaya. فطلبوا إليها العفو فأبوا. فطلبوا dangin ita Rubayya sai suka nemi afuwa ga dangin wanda aka karya wa haƙori. Fa abai, sai dangin wanda aka karya wa haƙori suka ki, suka ce su ne yadda ba. Fa aradu al-arsha, suka ce idan kun kuma ku yi afuwa ku yafi, to mun yi kuma ya arsh, abin da ake kira da al-arsh da alhamda, al-arsh bil alif kenan ko, wato qimatu ma baina diyatayn, ko kuma ma baina al-qimatayn kai, ma baina al-qimatayn min at-tafawut, ma baina shay'ayn min at-tafawut idza kana ahaduhuma sahihan wal akhar fasidan. Kamar yin misali, a sami doki ingarman doki, sai a yi masa kuɗi, ingarman doki lafiyayye a yi masa kuɗi, muƙaddara kuɗin sa ce 100,000. Sai kuma a samu wani mai girma irin nashi da kama kaza irin nashi, amma ido ɗaya gare. Idan ya rufe ido ɗaya, sai ya zanto kaga farashin su zai yanzu da wani ido biyu zai zama 80,000 ko 70 ko masa, gwargwadon girman aikin da yake tare. Idan ko ba ido ɗaya ba ne da ya rasa, kila kafa ɗaya ya rasa, a dawo lamarin ya kare da dokin za a kuma za a yi kila ya kare yin kasa, kila mukaddara shi 30,000 ko 20,000. To wannan ranar da ta faru sakamakon aiki ita ce ake kira da kuma al'arsh a larabci, ita ce ake kira da kuma al'arsh, wato ainihin a yaren suka hausa, a yaren shari'a musulunci. Yanzu idan ya karya haƙorin wani, ba su da shi gaba ɗaya ba, sai da shi kamar ya cire rabinsa. To kaga a nan ne idan aka zo, in mutum na neman kisasi, kai na sai kotu ta sa a karya maka haƙorinka daidai yadda ka cire masa, daidai tsawon da ka tsalga, tunda ba duka ba ne ba. Idan an tunje naka gaba ɗaya yayi zalunce ku kenan. Idan kuma ce ya yake kisasi diya ce, to a nan za a ba da diya ta cikakken haƙori? Ba za a ba da diya ta cikakken haƙori ba, sai dai a auna me aka menene diyar cikakken haƙori. Misali, diyar cikakken haƙori muƙaddara a ce 50,000 misali. To yanzu ga rabi ya aka rasa, yanzu a ga yanar kenan 20,000. To shi ne suka ce ku yafe, ba da niyya ba ta karya masa wannan haƙori ko suka ce mai suka ce to mu biya dai ɓangaren da aka karya, sai da suka ce ne da shi al'arsh. Fa aradu al'arsh, sai suka biyo da to za mu biya daidai ɓangaren da aka karya. Fa abu duk da aka suka ce sun ki sun ki tafi ya kuma ba da yadda. Fa abu illa kisa, suka ki, suka ce sun kisa su ya. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa abu illa kisa, suka zo ga manzo Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas, manzo Allah kuma sai umarni sai da ayi kisa. Ma ne kuma rubai a kan kalafa ce mata hakurin ta gurgurdan da biyo. Fa qala Anas ibn an-Nadr, sai Anas ibn an-Nadr, to wani ne Anas ibn an-Nadr? Ba shi da Anas ibn Malik. Wato wannan Anas ibn Nabi dan uwa ne da Rubayyi, da shi da Malik baban Anas da Rubayyi dukkan su yan uwan juna ne, kamar yawa kan yawa da kani. A sai kaga Anas ibn Malik yana da wani babban sa dan uwan mahaifinsa mai suna Anas ibn Nadr. To shi wannan Anas ibn Nadr wanda ke dan uwa ne da Rubayyi, sai ya ce, ya Rasulullah, atuktaru tamyitu Rubayyi?
Sai kuma ga Allah har ko wani mu bai za a ji a shari'a la sai ban yadda ba wanda bi ba a saka da haƙƙi na rantsi da wanda ya aiko da gaskiya la tuksaru tabiyyatuha ba za a kira masa haƙuri ba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال الله يا أنس كتاب الله كفاء يقول يا أنس لكتاب الله يا بعد بيان الكفاء ذلك فيأتي رسول الله بكله فرضي القوم ƙarshe an tsammani da kake yi da wani lokacin da ba kare haƙuri ya uwa manzo Allah kuma yana cikin kitabun Allah kitab. Lokacin da ake wannan mayar da jawabi tsakanin Anas ibn Nadr da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su dangin da aka yi wa haƙuri ne suna shawara da sai suka ce kai su je mu karɓi yau kai mu tsani. Sai suka ga wajen manzo Allah suka ce mun sake shawara yanzu mun yadda a biya mu diyar ba sai an kula haƙuri da bai ba. Shi ne ke tare da kai sai mutane suka yadda da diya fa aka suka yafe cewa ba sai lalle an kiyasi ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah al'azab. Lalle a cikin bayin Allah akwai wanda in an insha Allah ya kusa da rantsuwa. Wato kamar sai ana cikin da wato wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke nuna matsayin kimar shi Anas ibn Malik. Ga shi ya rantsi inda suka ce da sai ban suka wata garin naki har ko an riga an yi kisasi kaga da ne zai kama kenan da kafara wata kawai. To amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya kai zukatan su suka dawo suka yadda da su karɓi diya ba sai an yi kisasi ba, don saboda Allah ya fitar da rantsuwar bawan sa shine Anas ibn Malik. Shi ne sai Allah ya wannan jawabi inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abara. Kaga wannan na nuna kimar sahabbai da darajar a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, wallahu lil Bukhari lafazin hadisin na Imam al-Bukhari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar wajen kafara na azumin nan, idan kamar mutum a direba yana tuka mota sai ya accident da ake kai a rayuka. To idan ya zo wajen kafarar azumin nan, wannan wata biyu zai yi da kowane mutum ɗaya?
Idan mutum ya zama sanadiyar mutuwar mutum sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shi ne ya zama sanadiyar mutuwar, shi ne ya kashe su. To idan ya tashi ba kafara kuma zai yi, kafara zai ta adadin waɗannan mutane sai sun kai nawa, sai zai rinda yana huta, in yi wata biyun wani ya ɗan samu yara ya huta, ɗan bayan da jikinsa ya sake wata biyun wani, na haka na har ya karasa. Idan Allah ya kula masa kafin ya karasa ya yi. Idan mutum rashin lafiya ta zama mai tsanani ta hana shi ka yi da kuma ma lafiya da Allah nasa illa wasa. Abin da ake buƙata kar mutum ya bai sakaci. Duk abin da ke aka wajen maka in kun fahimci cewa akwai abubuwa guda biyu da za a kiyaye. Duk abin da za a ce dole ne yakan zama dole ne in kana da kudura a kanka. Da zaran an rasa kudura wannan ma zai iya ya kare. Amma da kudura ta kai cikin kaga ya gaske ne. Haka kuma idan mutum ya manta da zaran an wadanta maka abu ka manta abin, misali kana sanar da mutane da za mu sai mun biya cikin maka ko mun da yawan shekaru ko mun dalili kamar da adadin mutane sai kai wani adadi da bai kai wancan ba, wannan wanda kuma ba Allah ya yi maka. Ina ba da mun. حديث نبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قتل في علمية أو رمية بحجر أو صوت أو عصا فأقله أقل الخطأ، ومن قتل عمدا فهو قود، ومن حال دونه فعليه لعنة الله. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه بإسناد قوي. وانا حديث عن كتب عبد الله بن عباس الله قال جابر yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila fi ilmiya, wanda duk aka kashe shi a cikin wato a cikin taron jama'a, wato kamar wani taro na siyasa, taro na filin Arfa, taro wajen aikin hajji kamar tawafi, taro wajen sa yi tsakanin Safa da Marwa, mazaki wato sa aka kashe shi ne ilmiya. Duk wanda aka kashe shi ilmiya a cikin taron jama'a, auren niyya ko mutane ana harba harbe ko wani jefe jefe aka kashe a cikin irin wannan jefe jefen ko harba harba aka kashe shi ba san waye yi kisan ba, bi hajarin kuma ta hanyar dutse da aka jefe shi, au sautin ko bulala aka dake shi da ita, au asam ko wata sanda da aka dake shi da ita.
Lalle tabbas an jefe shi da dutse, amma ba san waye ba, saboda cikin rubutun jama'a. Ina ba ta fahimta. Fa aqluhu aqlu mustafa, diyar da za a biya diya ce ta kisa na kuskure. To a nan yin aure biya tunda ba san waye ba, a bai kuma za a ɗauka. Ina ba ta an fahimta. Idan aka sami rashin fahimtar juna tsakanin talakawan kasa, kamar da yake samu tsakanin makiyaya da manoma wani lokaci a wajen kasa da wani a yi rigima har aka kashe wani, kuma aka zo aka kasa gane yayi ya kace saboda cikin rigima ne waɗannan daga nan suna jihar zuwa wannan suna kai abin da sanda, bayan an gama sai ga adadin mutane guda uku ko huɗu sun mutu, ba za a iya tantance ga wanda ya kisan ba, wallah kuma a kama shi a ce a masa kisasi ko kuma a ce biya biya. To wannan kisan ana ƙirga shi a matsayin kisa ne ya kuskure, da haka biya za a biya. To idan an tashi biyan biya, ba za mu kallafa wani wanda bai sani zai ce shi zai biya biya. Sai da nan su ɗauka a cikin kuɗin su biya biya waɗanda aka fi cikin dukkan ɓangarori guda biyu. Wannan shi ne tsari na addinin musulunci. Ina fata an fahimta.
Ana wata wannan akwai wani bayani da wani akwai wasu mutane da suka zo kama na irin wannan sai da aka
Ai daban da wannan. Idan mutane suka zo sun goma suka nufaci wani suka kashe shi, an san zai suka kira. Amma nan ga mutum 10, nan ga mutum 10 suna dukan juna da sanda. Bayan sun gama faɗa raba sai ga mutum biyu a mace ya yi kisa, za ka iya nan ne kisa shi? Dan ne za ka yi duka? Ai kun san ban da wannan sura din. Wannan surar, wannan hoton nan ya san ban da wancan hoton. Wancan mutum zai yi suka banzu ne zai kashe mutum da. Ka fahimta? Wannan ko mutum ne 30 ko 40 nan 40 nan 40 wurin gina ta haɗa su, ko ta kasuwa ko cikin iya siyasa ko in kallon kallo ko dukkan wata abu da ke haɗa mutane ya jima. Waɗannan da wannan sashen suna jefa zuwa, wannan suna jefa kujeru, wannan suna kaza, bayan kura ta lafa sai a ga mutum biyu a za ka yi kawai yin kisa? Ba za ka yi wanda yin kisa ba. To wannan shi ne ake magana. Ko a zo taron idi, taro ya yi taro aka zo wani gobe ya barkaɗe ko wani abu dandazon jama'a har aka kashe mutum. Ko a filin Arfa za ka yi sa ga wanda ya kisa? Ba za ka iya sa ba. To wannan shi ne ake magana, kaga ya san nan da wancan. Alaikum salam.
Idan ya kama kama a wata ƙasa ne aka yi kuma yan ƙasan daban-daban ne, ƙasan da suke ciki ne za ta biya ko kuma wannan ɗan ƙasan ka ne za ta biya masa
Da ƙa'idar ta addinin musulunci, tunda wanda zai biya gwamnatin musulunci ce za ta biya. Saboda haka idan ƙasar da aka yi musulmi ne ya kamata ta yi da ƙasar ta biya. Ina da gane. Idan kuma ƙasar da aka yi musulmi ne wanda aka kashe kuma a ƙasar wata wanda ne, to sun waɗanda idan wata duk gwamnatin ta biya ya halatta, wani misali sai ɗan Najeriya ya biya ita nan. Ɗan Najeriya da jihar da ake shari'a musulunci ya biya ake yi. Sai ya kasance cikin musulmin jama'a an kasa shi a kan. Idan gwamnatin nan daga cikin gwamnatin gwamnatin ta ce ko za ta yi za ta biya ya halatta, in ya san ta biya ya halatta, amma a kan yadda shi kai ya tafi abin ya to an yi kuskure ke. Ina ba na bayyana. To ka ga mu da mai yake ta gane wannan wadannan abubuwa, wato sai da babu gata ma irin shari'a musulunci, babu tsari a duniya irin shari'a musulunci. Yanzu ma mutane za a kashe kawai a iska a cika a sakamakon rikicin rikici da rigingimu da ake a ƙasar cikin mutunci haka. Ba ma za a kama wani cikin kisan ba a musu hukunci. Wani kisa Najeriya ta zama wani ɗan ƙaramin gandun daji. Kasan gandun daji ba mu iya rayuwa a cikin ne. Sai dole ba ya kasance sai ya rami da tsiwa. Yasa da Allah ya halatta ya haɗa su gaba ɗaya, nan ga damisa, nan ga gabiya, nan ga kunci, nan ga tsera, nan ga shi duk marasa ƙarfin ya ke musu iya su. Mutum zai iya zuwa rayu, to haka Najeriya take. In ba ka da ƙarfi sai dai ka tsira, dan idan an maka ta'addanci ba wanda zai bi maka kadinka. Sai dai ku tana bidiyo haka rana. Duk haka aka koya tun daga cikin karantar na farko zuwa na biyu zuwa da ke cikin kafa a kwalewa zuwa da ke cikin na da sauransu. Kawai sai ta maka ina gane da mu. Wa man qutila amdan, wanda aka kashe da ganganci, fa huwa qawadun, wannan kisasi za a yi. Wa man hala dunahu, wanda ya tsaya ya hana tsayar da kisasi kan wanda ya kisan ganganci, fa alaihi la'natullah, manzo Allah ce la'antar Allah ta tabbata kansa. Kaji fa duk wanda aka kama da laifin yayi kisan da an tabbatar da laifinsa, wanda hukuncin sa ko da a dokar ku da kuke dire da aka kashe shi ne, sai wadansu suka tsaya suka hana a kashe, to wanda ya hana a yi kisan nan fa alaihi la'natullah, la'antar Allah ta hau kansa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tsare. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah bi isnad qawi. Hadisi ne sahihi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أمسك الرجل الرجل وقتله الآخر يقتل الذي قتل ويحبس الذي أمسك. عبد الله بن عمر الله تعالى ta gare shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah ya ce idza amsaka ar-rajulu ar-rajula, idan wani mutum ya riƙe wani, wa qatalahu al-akhar, wani kuma ya zo ya kashe shi. Kamar mutum ne kai ka riƙe shi yana ƙoƙarin guduwa, wani ya zo yake dan Allah kare wannan sai ka riƙe shi, shi kuma ya zo ya same shi ya kashe. Wato ma'ana kila ba dan ka riƙe shi ba da ya kai labari, to sai ka riƙe. Idza amsaka ar-rajulu ar-rajula, idan mutum ya riƙe wani, wa qatalahu al-akhar, wani zo ya kashe shi, yuqtalu alladhi qatala, shi wanda ya kashe din sai a kashe, wa yuhbatu alladhi amsaka, shi kuma wanda ya riƙe aka kashe to sai a daure tsawon shekara guda, tunda shi bai yi wani gudunmawa da duka ba. Ina ba ta fahimta, da a ce shi ma ya kai duka ya tashi da su suka yi ne suka yi kisa kenan. Ko da ke duk wannan ma waɗansu malamai suna cewa a sai mu lura wani irin kisa yi, idan irin kisan da ya iya kisa in shi kaɗai ma kawai yayi ya isa ya mutu, kuma wancan ya zo fara na cikin su biyu sai kisa kenan sai a kashe su duka. Amma idan ɗan kisan da ya dama ba kisa ne da zai iya haifar da a dukan da ya ba duka ne da zai haifar da kisa ba, shi wancan ne ya dukan da zai haifar da kisa, to sai a kashe wancan sai wannan a ɗaure ko a musu ta'ziri. Amma dai manzo Allah da wani bambanci ba, kawai dai in dai riko dai kai shikenan. Amma in kai musharaka wajen dukan mutum ko mun kankanta dukan da kai, in dai kai musharaka to shikenan ya zama wato ainihin kamar ku ji kuka yi kisa kenan. Wannan hadisi rawahu Daraqutni mawsulan wa sahahahu Ibn al-Qattan wa rijaluhu thiqatun illa anna al-Bayhaqi rajjaha al-mursal. Hadisi ne sahihi duk zance mafi inganci. Wa an Abd al-Rahman ابن البيلماني أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل مسلما بمعاهد وقال: أنا أولى من وفى بذمته. أخرجه عبد الرزاق هكذا مرسلا، ووصله الدارقطني بذكر ابن حبان فيه بذكر ابن عمر فيه، وإسناد الموصول واهن. Wannan hadisi an karɓo daga Abdurrahman ibn al-Bailamani, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe wani musulmi dan musulmin ya kashe wani kafirin amana. Ma'ana wani musulmi ne ya sa kanci ga wani kafiri da ana zaman amana, sai manzo Allah ya kashe wannan musulmi. Haka hadisin ya ce. Wa qala ana aula man wafa bi zimmati, da ya kashe shi sai ya ce ne ne wato yayin hukunta a kashe shi kenan, sai ya ce ne ne mafi cancantar wanda zai cika alkawari. Ma'ana tunda mun yi alkawari da shi wani ya zo ya kashe shi to shi kenan da ya kashe shi na kashe shi dan tunda ya saba alkawari. Haka hadisin yake nufi inda ya inganta. Akhrajahu Abdul Razzaq haka da mursal. Abdul Razzaq as-San'ani ya rawaito shi amma hadisi ne mursali. Wa salahu ad-Daraqutni bi dhikri Ibn Umar fihi. Daraqutni ya kawo shi da cikakken sanadi ya zuwa ga Abdullah dan Umar. Wa isnaduhu mawsul wahid, amma sai dai sanadin hadisin wahid mai rauni ne matuƙa ƙwarai da gaske. Hadisi ne mai rauni wannan ba aiki ba za a kashe musulmi ya kashe kai. Dan mun karanta a jiya hadisi ingantacce cikin Bukhari. المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم وهم يد على من سواهم وكذا وكذا وأن لا يقتل مسلم بكافر. Kaga wancan ingantacce ne wannan kuwa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قتل غلام غيلة. An karɓo daga Abdullahi dan Umar ya ce an kashe wani yaro ghilatan ta hanyar yaudara. Abinda ake kira da kifa na ghila a larabce shine duk wanda ko kai yaudare shi ko ka bi cikin duhun dare bai sani ba yana kwance kace ka kashe, shine ghila. Ka yaudari mutum ka kashe shi, imma yana bakin rijiya yana ɗiban ruwa ka zo daga baya da baya ka tura shi ya faɗa, ko ka tura shi cikin wuta ya faɗa ya mutu, ko wani abu makamancin haka, shine ghila. An kashe wani yaro ghila ta hanyar yaudara bai sani ba. Fa qala Umaru, sai Umar ya ce law ishtaraka ahlu Sana'a la qataltuhum bihi. Inda ake dukkan mutanen garin Sana'a suka yi taron dangi a kansu suka kashe shi suna kashe su duka. Akhrajahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Qala ya lamba da kace ya ce akhraj al-Tahawi wal Bayhaqi anna imra'atan bi Sana'a ghaba anha zawjuha. Wato wata mace a birnin Sana'a na ƙasar Yaman mijinta baya nan ya yi balaguro. Wa taraka fi hijri habnan lahu, a ƙarƙashin kulawar ta ya bar wani ɗansa Wanda ba ita ta haife shi ba. Yuqalu lahu Asil, shi dan ana kiran shi da suna Asil. Fattakadat al-mar'atu khalilan. Wannan mata sai ta nemi wani farkanta, ta nemi wani kwarto yana zuwa wurinta. Daga baya fa qalin da sai ta ce da wannan kwarton mata, inna hadha al-gulama yafdahuna. Wannan yaron fa ƙarshen ta in mai gida dawo zai tona mana asiri, tun yana ganin kana shigowa. Faqtulhu, da haka ka kashe shi kawai. فاجتمع على قتله الرجل ورجل آخر والمرأة وخادمها. Sai wannan mutum ya je ya ɗauko wani mutum, suka zo su biyu, ga kuma matar, ga kuma wani yaron gida mai wa matar hidima, suka haɗu suka kashe wannan yaron. Su huɗu kenan. Fa kataba Ya'la ibn Umayya amil Umar ala al-Yaman ilayhi. Sai Ya'la ibn Umayya, wanda shine kamar gwamnan Umar dan Khattab lokacin da Umar ke halifa, shine gwamnan sa a Yaman, sai ya rubuta Umar dan Khattab wasiƙa cewa ga abin da ya faru. Inda mutum ɗaya ne ya kashe sai na san kashe shi za a yi, amma yanzu ga mutum uku sun taru sun kashe mutum ɗaya, ya zan yi musu? Fakataba Umar bi qatlihim jami'a. Sai Umar yake a kashe su duka. An gane ko? Wato dai wannan na nuna idan mutum sama da ɗaya suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya, za a kashe su duka. حديث من ƙarshe a wannan babi, wa ana bi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan hadisi an karɓo daga Abu Shuraih al-Khuzai, Allah ta kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, man qutila lahu qatilun ba'da maqalati hadhihi fa ahluhu bayna khiratayn. Yace duk wanda aka kashe wa dan uwa bayan wannan magana tare da nake muku ta huɗu ba, fa ahluhu bayna khiratayn, yan uwan wanda aka kashe suna da ɗaya daga cikin zaɓi biyu: imma an ya'khudhu al-aqla, imma dai su karɓi diyya ta dan uwansu da aka kashe, aw yaqtulu, ko kuma su nemi a kashe wanda ya kashe dan uwansu, shine ayi kisasi. Wato da yake aw yaqtulu, ma'ana yatlubu al-qatla kenan, ba su za su kashe shi da kansu ba. Sai ga kaida da a ƙyale doka a hannun mutum, ko da mutum ya kashe ma dan uwa, idan ka zo ba za ka kai shi kullu hukuncin sa kashe mutuwa ne, bari ma an kashe shi ba, a sai dai ka kai shi kotu ya yanke masa hukuncin kisa. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i. Imam Abu Dawud wa Nasa'i suka rawaito wannan hadisi, wa asluhu fi sahihayn min hadisi Abi Hurairah bi ma'ana. Asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Abu Hurairah, ya zo da wannan ma'ana. To ta take dai wannan shine ƙarshen wannan babi. Sannan babin da yake da alaka da shi kai tsaye shine babu diya. Wato tunda an yi magana diya, za a yi cikin diyar nawa? Idan an ce raƙumi 100 ne, to raƙumi 100 ta yaya za a biya su gaba ɗaya lokaci guda ko za a karkasa? Me adadin shekaru na raƙuma ko me yadda za a yi? Wannan kuma shi da abin da za mu shiga gobe don kulla alaka tsakanin su da wannan. A ga ina ne ake yin kisasi, mu ƙara bambance ina ne ake yin kisasi, ina ne ake biyan diya. A lokacin nan an san tabbata za ta fito insha Allah gobe. Ta fahimta ku? Wa alaikum salam.
Irin wannan abubuwan da suka faru a bayan kasa da ba a
Eh, idan suka faru a kasa da ba a shari'a ta musulunci, duka da wani ɓangare na ta. Yanzu misali, ko da sun report da suke amfani da ita, ko waɗansu ɓangarori da za a ga sun yi kama da musulunci, kamar irin al'ahwalu shakhsiyya, inda ake rikici shine aljinayat. Saboda a wajen kisan kai yawanci sukan yi ittifaqi da juna, wanda ya kashe shi ma kashe. Amma wajen kalmar shi haƙuri, wajen yanke hannu, wajen kaza kaza kaza, wajen jifa, wajen bulala ce, wajen bulala haka abu ne mai sauƙi sai bulala. To idan mutum ya kasance ya tabbatar kotun da zai kai ƙara ba za ta yi aiki da shari'ar musulunci ba, mafi kyau ya haƙura, Allah ya fita masa aikin sa alaƙa. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce abin da za mu duba shi ne wannan kotu ko dai su tabbatar maka da haƙƙinka cikakke 100% yadda musulunci yake, ko su tabbatar maka da wani kaso na haƙƙin ko da ba su tabbatar maka ba. To a nan tana da zaɓi na ka kai masa don wannan haƙƙin da za ka samu ko da bai kai na duka ba. Dai idan muka ci za mu haka sai haƙƙoƙin mu da su saraya. Yanzu idan waɗansu suka san cewa ga wani gungu na musulmi, mu ba ruwanmu da dukkan wata kotun da ba ƙara ba ƙara Rasulullahi ba ne ba cikin ta. Ko da mutum ya cinye mun bashi, ko da ya saci kuɗi gida, ko da ya saci mota, in na kama shi ne ba zan kai shi wannan kotun ba. Kaga kenan sai mutane su amfani da wannan damar wajen raba mu da ne haƙoƙin mu. Sai da ta koyar da ababai masu yawa. To baya da cikin hikima yana. Da haka dukkan wani haƙƙi na da dukiya Wanda kasan idan kai kotu za a karɓar maka kayanka duka ko wani ɓangare daga cikinsa. Sai ka kai ba dai israfi da wannan kotun ba sai dan kai hakkin kai saraya. Saboda rayuwarka tana da fiye da abin da kake samu yau da gobe ta hanyar sana'arka ko jarinka. Ina ba ka fahimta. Saboda haka aka farka ya san kake. Tambayoyin suna da yawa kuma an waɗanda suke masu sauƙi, waɗansu kuma rubutun suna da wahalar karantawa. Sai na cewa ina hukuncin wanda ya kisan kai kuma ya ƙi yin azumi har wata Ramadana ya yi? Hukuncin sa da azumin na nan kansa, ana bin sa bashin sa, lallai ne ya yi shi ko da Ramadana ya wuce, kuma yana da dama ya fara kafin Ramadan da idan Ramadan ya zo da an ce wata ya tsaya yau gobe sai ya tashi ne Ramadan. Da an ce an yi sallah yau gobe kuma sai ya tashi da niyyar ci gaba da wancan azumin da ya fara na kafara har ya karasa. Har yanzu kenan ya samu jerantuwar take. Ba a san mutum ya sakaci da wajibin da ke kansa matuƙar yana da ikon yi, ba wani uzuri ya hana shi ba. Wannan yana so a ja hankalin yan uwa masu motoci da babura cewa da Allah su riƙa dai ba da haɗin kai wajen tafiya a hankali idan an tashi dan kauce ma haɗurra, musamman lokacin da za a hawo babban titi. Saboda haka muna fatan yan uwa da Allah za a rinka bi a hankali. Wannan ya ce yana da kuɗi naira miliyan 2, kamar watan gobe ne zai cire zakka, amma sai kuma ya zo ya sai gida. A yana ɗaya na sai gidan naira miliyan 2 a wannan wata, to zakka ta faɗa kansa kenan ko kuwa? Idan ka sai gidan da nufin ka sayar nan gaba, ka dara ce ka saya, kana nufin nan gaba ya ɗan ƙara kuɗi ka sayar, ba wai buƙata ce taka ta kai ne za ka zama ba, za ka sayar ne nan gaba, to zakka ba ta faɗa kanka ba. Ba da zarar mutum gobe yayi sai ka kimanta kuɗin wannan gida ka fitar da kashi 1 cikin 40 na wannan kuɗi ka bayar a matsayin zakka. Ka'ida ke. Idan ko gida ne ka saya dan ka zauna a ciki, da kana da wani da wadace ka yanzu ka sai wannan wanda ya wadace ka, to kaga ka sai gida ne wanda yake da zama a ciki. A nan abin da za a kalla kawai sanadiyar sayan gidan a yanzu. Da ko wanda zai sai gidan a yanzu dan farashin sa kenan, kuma yana gudun in bai saya ba kuɗin na iya shiga cikin wani matsayi, ko kuma ya matsi kansa dan ya sai gidan, to wannan babu komai a kansa, zakka ta riga ta faɗi tun da ya riga sai gida. Amma akwai wanda zai saya dama dan ya kauce wa zakka, akwai wanda suke haka sai su yi hila, sai mutum ya bayar da waɗansu kuɗin sa bashi idan ya ga wannan zakka sun zuwa, sai in yan kaɗan da suka rage ya fitar musu kuma sai ya dawo da kuɗin sa, ko ya sai waɗansu kaddara in ya ga watan zakka ya kusa zuwa, in mutum ya wuce kuma sai ya dawo da kayan, ma'ana ya zai Allah wa to duk wanda ya irin wannan hila ya tabbatar hukunci na a kansa, kuma in gwamnati ta san shi za ta karɓa a wurin ko da ƙarfi ne idan lokacin wata ne. Illar shi ne wato da yake rashin aiki da shari'a musulunci sau da kafa ya sa gwamnati ba ta shiga cikin harkokin zakka, amma ka'idar zakka gwamnati yake shiga ciki saboda turfasa wa mutane, don saboda ɗan adam zai iya bayar da ransa amma ya ki bayar da kuɗi, dan wajen neman kuɗi na iya yin abin da zai rasa rai gaba ɗaya. To saboda haka idan an ƙyale shi kadai ba kowa ne ke da adalcin bari ya fitar da haƙƙin Allah a kansa ba. Yasa galibin masu kuɗi da yawa ba sa fitar da zakka cikakkiya, suna ɗan san wa mutane ne ko. Duk wanda ya yi lissafi ya ga cewa in ya tashi fitar da zakka ina zai fitar da 300,000, 400,000, duk wannan zakka ce, to wannan sai ikon Allah zai yi. Don zai nan 400,000 ita ma in an sa ta a wani wuri kafin nan kafin mako kaza za ta kawo kaza. Sai ya ta sauka sauka ba komai idan na yi wannan abin da ya sa dawo. Shi kenan sai dan ba zai taɓa barin sa. To balantana wanda ya kai ƙarfin da zai fitar da zakka ta miliyan 1. Kaga ai ina da wahala ga mutum ya yi irin wannan. Sai ga shi fitar da zakka miliyan 1. To kai kuwa irin masu kuɗi da ake da su a Najeriya wanda za su fitar da zakka miliyan 1 ai suna da yawa. Domin zakka miliyan 1 kuma na kana da miliyan 40 da za ka ba da miliyan 1.
To mutane ko wanda suke da gida na miliyan 100 ba, akwai wanda ya gida a Kano, Kano ta san gidan ma kawai aka ba cikin miliyan 55. Tsakanin labule da kujerar zama da wani. Ba ginin gidan ba kawai wannan Kano. Da akwai waɗannan suna nan tsakanin Kano, Kaduna, Abuja da sauran. Isa ya in waɗannan za su ba da zakatu bayan yawan sauran talaka zai yi. Sai ka duba ka ga wani hali kai kake ciki. Allah zai mu'amalance ka ne a gurgudan niyyarka da kuma sababin da yasa ka sai wannan gida. Inna mal a'malu binniyati wa inna likulli imrin ma nawa. Wannan kuma yake cewa me hukuncin zubar da ciki? Zubar da ciki haramun ne. Ba ta halatta zubar da ciki. To amma idan mutum ya zubar ne hukuncin sa? Mun karanta cikin ɓangaren hadisan mu da yau. Matukar jariri ya kai lokacin da ya kai a busa masa rai, shi ne kwana 120 zuwa abin da ya sama. To mutum ya yi kisan jariri kenan. Idan mutum ya yi kisan jariri ne hukuncin sa? Gora da nasa hadisi ne da gani. Idan bai kai wannan lokacin ba fa, ya kwana 40 ɗin farko ko kwana 40 na biyu, bai kai lokacin da aka busa masa rai ba, da haka ba za a taso gurra a kansa ba. A lokacin nan abin da alƙali zai shine masa ta'aziri. Imma ta'azirin nan ya kai ke fata yaki a gidan yari tsawon sati 2 ko wata ɗaya tare da aiki mai wahala. Ko dukkan wani hukunci da idan an yi zai hana faruwar irin wannan nan gaba. Ina fata an fahimta. Amma da zubar da ciki haramun ne. Inda zubar da ciki ke halatta kamar da wasu malamai suka bayani a cikin halaye ne takaitattu ƙwarai da gaske. Daga ciki akwai wanda suke maganar idan ya bayyana cewa in ba a zubar da cikin ba akwai larura da za ta iya bayuwa zuwa ga mutuwar ita mahaifiyar da suke ɗauke da ciki. In an ƙyale shi, bincike na likitanci na gaske wanda ke garwaye da tsoron Allah da sanin ya kamata, an tabbatar bincike da aka gina kan ilimi cewa eh in har ba a zubar ba haka na iya bayuwa zuwa ga mutuwarta, to sai a zubar don saboda cikin rayuwarta, tunda ita rayuwarta mutahakkika tabbatacciyar, rayuwar jariri kuma gairu mutahakkika musamman in yana ce. Ko kuma shi kan cikin a haka idan ya tafi an gano da wata illar da ba zai rayu ba a ciki, kuma in ya mutu a ciki zai iya shafar ta ita karan kanta, sai aka zubar da shi. Ko kuma waɗansu suka ce idan bincike ya nuna za a samu a tashawuhat alkhalqiyya, wato an hango ta hanyar na'urorin zamani da ake bincike cewa yaron zai samu mummunan halitta, ko kila zai fito da zartattun idanu, ko zai fito hannayensa guda biyu haka suna haɗe da juna, ko kafarsa ta dama da ta hagu suna haɗe da juna, kuma a irin wannan kila ba a iya rabawa, ko wani abu makamancin haka. An samu tabbas dangane da wasu alamomi wanda likitoci ke iya gano ta hanyar sana'a, to waɗansu sun ana iya zubar da ciki a irin wannan yanayi. Amma in munin halittar bai kai yadda yaron zai cutu ba, ko kuma zai cutu amma cutar ba mai tsanani ba, to ba a zubar da shi. Kun ga nan gurin mutanen da suke ganganci idan mutum ya saka cikin tarbiyyar yarsa, idan ta samu juna biyu kuma sai a ji ana tunanin ya za a zubar da shi. Babu wani dalilin zubar da shi, yaro dai baya da laifi. Wala tazuru wala tuzuru ukhra. Sakacin da mutum yayi ne ya jawo wannan matsala. Yanzu zubar da cikin kuma wani laifi ne biyu kenan bayan laifin da aka yi na zina. Saboda haka ya kamata mutum ya lura da wannan ƙwarai da gaske. An mai da wannan ba kawai a halin yanzu. Allah ya kamala. Wa alaikum salam.
Malamai suka karanta kwanta barci bayan sallar asuba ko akwai wasu ne da suke
A iya cikin sani na babu wani nasi da ya hana kai barci bayan sallar asuba. Babu. Kana da dama kai barcin ka bayan sallar asuba, ba wani nasi da ya hana. Amma.
Na ana magana akan cewa lokaci ne mai farla wajen neman bukatu ko na duniya ko na lahira. Manzo Allah ya ce burika da ummati fi bukuriha. Al'umma ta an sanya mata albarka a cikin sammakonta. Ma'ana idan mutum na yin sammako don gudanar da waɗansu ayyuka na shi, to Allah na sa masa albarka a wannan lokacin. Abin da za ka yi na minti 30 a wannan lokacin ya tsara wanda za ka yi na awa 2 a wani lokaci da ba wannan. Ko da ɗalibin ilimi da yake nazari ya bincika ya gani tsakanin nazarin da kai bayan sallar asuba har zuwa ƙarfe 8 na safe da nazarin da kai da rana wajen ƙarfe 11 zuwa azhar zuwa lasa ko bambanci. Ko mai ƙoƙarin hadda alqur'ani tsakanin ƙoƙarin karatu da kai na bayan sallar asuba da kuma wanda kai da rana ko bambanci. A kowane irin abu da mutum zai ko na duniya ko na lahira. An fahimta ko lokacin asuba yana ba manzo Allah ya gurka da ummati ku koriya. Kuma sai da ya ta nuna haka domin da shi ne kai mutane suka rayu a jahiliya ba san Allah ko manzon ba, amma yana alfahari da cewa shi ne sammako ne da ya tashin al'amura. Yana nuna shi dan saboda sammakon sa ba ya fi tsuntsaye sammako, ka ku a tunda ba wanda ya fi sammako. Haka ya faɗin kansa wa kad aftadi wa tayru fi wukunatiha bi munjarid qayd al-awabid haykali لكر بفر مقبل مدبر معنك جلمود صخر حقه السيل بن علي. Yace nakan fita da safe da safe da sassafe wa tayru fi wukunatiha a lokacin ma tsuntsaye suna cikin shekaru ba za sun fito ba. Ma'ana kaga su samu ko ne ba. Na amma ba wai dan kawai kai barci a wannan lokacin babu wani zai zanto barnamij ko na rayuwa shi ne da dare zai nazarin sa idan ya sallah asuba ya kwanta barci zuwa 8 sannan ya tashi kamar wannan sa. Ta wannan yana cewa akwai wasu uwa da suke ƙoƙarin halartar karatu ko sun yi hadari ne da abin hawa, ban gane dai zancen da suke ganin da sun yi hadari ko a je ne bayan an tashi ko kuma a wani wuri da ba nan ba. Yana fatan Allah ko Allah ba su sauƙi, muna fatan Allah ba su sauƙi. Daga cikin zuwa ambaci mai suna Malam Abdullahi Haske, Allah ba su lafiya.
Jiya ne wani hanyar
Jiya ne bayan tashi a hanyar mai sauƙi.
eh mun da ne wajen da
Allah sarki, to Allah ba su lafiya, Allah ba su sauƙi. Suna asibiti kenan? Eh to ba sai a faɗi wajen duk wanda ya samu dama je duba. A ɗakin na fatari a asibiti. To Allah jama'a dubo mai lafiya yana daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yana da kyau a je a dubo. Allah ba su lafiya. Shi irin wannan matsayi na Anas dan ba da Anas ibn Nadr mutum na iya samun ta yanzu? Allahu a'lam. Zai iya cewa zai samu ko ba zai samu. Wannan matsayi da Anas ya samu ba wai khasun ne da sahaba ba. Suhuba din cewa wani sahabin annabi ne, wannan shine ke bantaccen abin da su sahabbai suka samu. Dan zaɓi ne daga Allah, ba amrun ne muktasab ba. Ba wata himma za ka yi ba har wata rana saboda himma kawai ka riƙe ka ka zama sahabi. Zaɓi ne idan Allah ya sa a wancan zamani shi kenan an riga an kare. To amma waɗansu ayyuka daga cikin ayyukan sahabbai ba ke banta su ba ne gare su. Ta iya wani a samu ba Allah mai wannan matsayi. A bayan wannan sahabbai an samu mutane masu ɗaiɗaikun matsayi sosai. Manzo Allah ya isara ga Umar ɗan Khattab cewa za a yi wani mutum a Yaman mai suna Uwaisul Qarni, in dai ka ganshi ka nemi masa addu'a. Ka ji da cikin sahabbai ne, cikin tabi'ai ne, amma samu wannan matsayin. To za a iya samun a wato ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke da kima a yanzu da daraja makamancin irin wanda waɗansu ɗaiɗaikun sahabbai suka samu. Ina nufin wata falala da wani hadisi da ya nuna. Amma wannan ba shi nuna yayi kafaɗa da kafaɗa shi da wani sahabi ba. Dan ka samu wata sifa daga cikin sifofin sahabbai a yau. Saboda wancan matsayi nasu na suhuba zaɓi ne daga Allah. Ba yawan ibada ba ne yasa aka kai ga wannan matsayi. Amma hadisin lalle ya nuna cewa inna min ibadillahi man la yaqsama Allah la barra, wannan yana suna da yawa. Sai dai kana iya nuna cewa wani ne ko wani. Na.
Ana wannan hadisin ba zai ma ƙarfafa abin nan ba la ya zalu ahadun min ummati ala haqqi min ba zai ƙara ƙarfafa ba kan cewa ko da cikin zamani za a samu irin wayannan mutane da Allah zai na taimakon.
Eh. Ai ba ma hukunta amma mu nuna wani. Mutum wani yana cikin. Za mu iya?
Abin da cikin lalabe cikin duhu ba mu kore a samu ba, kuma dan mutum ya samu ba shi kuma ya daidai da sahabi ba kafin wannan da na wannan yake kamar kisan da ake magana na cikin taro ko cikin rububi, idan wanda ya kisa din ya san shine yayi amma ya faɗa ne hukuncin sa? Hukuncin sa na wurin Ubangiji. Hukuncin sa yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya wani laifi a nan gurin ba a yi masa hukunci ba, to yana da kasan mashi'a ta Ubangiji. In Allah ya ga dama ya yafe masa wani tashin kiyama, in ya ga dama ya kama shi da azaba gurgudan laifin. Sai mutum ya yi gaya su ba wanda yake tabbatar nasuha, to wannan tabbata ana sa ran a yafe masa zunubinsa. Wani lokaci ana samun mutane su yi zanga-zanga a kan wani abu da gwamnati da take yi na zalunci. Cikin wannan hali sai a gwamnati ta tura jami'an tsaro a kan su kori mutane. A yayin koran mutane sai sukan buɗe wuta su karkace waɗansu mutane. To ya hukunci, wani ne ke da hannu kenan a cikin karkacewa? Abubuwa ne suka faru da yawa. Ita barna wani lokacin suke haifar da barna. Ita zanga-zanga aslan ba ta cikin hanyoyi da shari'a ta tsara don mutum ya nemi haƙƙinsa. Ina ba za mu fahimta. Ba na tsammanin ko da a dokar ƙasa akwai waɗansu sashi da suka ce kawai ka yi zanga-zanga kana neman haƙƙinka. Amma ta kana da ikon kai ko da shugaban ƙasa ne ko kuma a saurare ka. Ina nufin a tsarin doka da muke bi wanda suke ba ta musulunci ba. Idan ana nan idan mutane suka shirya zanga-zanga suka fito, dama akwai tsammanin a samu ɓarna irin wannan, musamman a ƙasashe irin namu. Ƙasashen turawa su sun yi imani da kayan su, sun sai da suke tsara zanga-zanga su sai mutum su fito 50,000 ba a ji wa kowa ciwo ba a koma gida. Amma mun babu yadda za a yi nan gurin ku fito ko 5,000 ba a ji wa wani ciwo ba. Kuma da riga lokacin da kuka fito ko 5,000 daga nan za ku je ƙofar fada a kan hanya kila sai kun wajen 10,000. Kuma duk inda aka ce wani kanti yayi da ba zai amfani da zanga-zanga zai yi cewa wani mutum. Allah yake abu da ƙofar shagon wani wanda ya tsana. Sai ya amfani da zanga-zanga cikin rubuci sai ya fice. To kaga a nan gurin waɗanda suka shirya zanga-zanga ba za su rasa laifin su ba wanda aka wa hasara. Ina fata mai haka wanda suka yi amfani da zanga-zanga ba da manufar zanga-zanga ba sai don su hukunci wani kuma ba za su rasa laifin su ba dangane da wannan abin da suka yi. Idan wata kuma hukuma su turo jami'an tsaro suka buɗe wuta suka yi kisa, kamata ya hukuma ta ta biya diyar ruwan da aka kai a tun da ya kai mun ga wanda ya kisa cikin jami'an tsaro an yi harbi ne kan mai uwa da wasu. Wato idan ba tsarin Allah aka ba ana cikin wahala ƙwarai da duk wani tsari da ba na Allah ba ta gana ko zalunci sai a samu rikici a cikin za a warware. Ta ce idan mutum ya sa kanti na rauni ga wani, to za a yi masa kisasi idan ya warke. To menene hukuncin idan ɗaya daga cikin waɗannan suka yi ta'addanci? Wannan tambayar ba ta fito sosai ba, Allah wanda ya tafi ya faɗe ta. Dan ya rubuta ya goge, ya rubuta ya goge. Har rubutun idan to bai karanta ba daidai inda ya kamata in fahimta. Abin da dai manzo Allah ya nuna idan mutum ya wani rauni kada a saurin kisabi har sai wanda aka yi rauni ya warke da ga makomarsa a san dan a samu mumasala dan shi lafazin kisabi abin da yake nufi shine al-mumasala, a yi maka daidai da abin da kai shi ne kisabi din, a yi maka daidai da abin da kai. Idan ka kashe a kashe ka ga wannan daidai da abin da kake, idan ka yanke hannu a yanke maka ga daidai da abin da kake ko abin da kake. To idan ka ji wa mutum rauni ba a iya gane daidai da abin da kai sai in bayan ya warke. Dan ta iya raunin nan yau an gaishe dan ƙarami, kafin nan da kwana biyu ya rure ya zama babba. To in an gaishe dan ƙarami yau aka yi masa daidai da wannan, daga baya rure ya zama babba, kaga za ka fasa a yi ciko ba a ƙara faɗin nashi raunin. Kamar da wancan hadisi manzo Allah sai ya hakura ya ce a yi ki hakura ga shi daga baya ya gurgun.
Kada daga baya bai sai ba zai ce kuma sai an sake wannan hukunci ba. Wannan shine hukunci don a sami wato hikima, don a sami cikakken almumasala tsakanin abin da kai da abin da kuma aka sake yawa. Da ƙarshe wani ya rubuta ta gane cewa Amerika ta fara kai hari ga mutanen Afghanistan. Ba haka ya kamata a ƙara dai zabar da yawa dangane da yi musu addu'a ta gari. A gaskiya ya buge ne akan mu, don ko shakka babu wannan yaƙi duk yadda Amerika ta yi ta kore cewa ba yaƙi ne na musulunci da kafirci ba, yaƙi ne kawai na tsakanin duniya da ta'addanci, to ƙarya ne. Don kalmar farko da Bush ya amfani da wajen yaƙi ya ce yaƙi ne na kiristanci da musulunci, yaƙi ne don nuna fawa ɗin da cross ke da ita, al'urubu salibiyya, da wannan yanki addini. Daga baya da aka tattake shi aka yi zama mutum masa barna, sai ya dawo ya ce a'a, yaƙi ne da ake don tabbatar da al'adala Allahu lafiya, ma'ana wai adalci mara ƙarshe. Nan ma malaman musulunci suka tattake shi, suka tattake shi, ya sake dawowa dai ya sake yi da kalmar cewa a yaƙi ne da dan fuskantar da adalci. Dan sun ce adala mara ƙarshe ba mai iya ta duniya sai Allah, a ko ina ba wanda ya sai wani adalci na ƙarshe a wurin Allah yake, ba a wurin wani adam ba. To kaga za ka gane mutum ta hanyar falakatu misali harshen tuntuni duk wanda yake lura da abin da ke faruwa a duniya ya kamata ya gane cewa kawai yaƙi ne ake so a yi tsakanin musulunci da kafirci, amma ake koyi saboda ba a son a fito da haka in sarari. Sai idan an fito da haka sarari, abin da suke jin tsoro ba wai tanadin da muke da shi a yanzu a ƙasa ba, sun fi mu sanin tanadin mu. Kalma ɗaya suke jin tsoro, suke kalmar jihadi. Ba sa son wannan kalmar. Don da an faɗi kalmar jihadi to babu mutum tsakanin fari da baki in dai musulmi ne. Kuma ita kanta kalmar wato tana da wani tasiri a cikin zuciyar mummuni, ya ji cewa ya gamsu yaƙin nan sunan su jihadi yake, ya san tana yin hasara. Dan ya san in da ko tana yin ne, ko dai ya nasara ko ya shahada. To a sakamakon haka ko za ka iya kai ko da irin bawa ka a gaba a duniyar nan. To wannan kalmar ce ba ta ƙauna. Shi yasa duk rikicin da suke na Yahudu da Filistin so ake a nuna rikicin Yahudawa da Larabawa, Yahudawa da Larabawa sun tsiraitar da rikicin daga mafhumi na addini. Amma ta su a ɓangaren mu ne suke so su tsiraitar da addini, su a ɓangaren su kuma suna idan addinin. Ina ba kana fahimta. A tare da aka yi na Madrid shekaru 8 ko 9 da suka wuce tsakanin shugabannin Yahudawa da shugabannin Falastin siyasar Arafat, an fara taron ranar Laraba, aka zauna aka tattauna aka tattauna, aka ci gaba ranar Alhamis, aka tattauna aka tattauna, aka ci gaba ranar Juma'a, aka yi a wajen taro wajen awa 12, ba wanda ya tashi cikin siyasar Arafat ko ya sallah azhar ko ta Juma'a. Aka ce gobe za a ga wasu shugabannin Yahudawa suka ce gobe ranar ibada ce ta Yahudu, sai dai a ɗaga zuwa jibi. Haka aka kuma siyasar Arafat. Su ko ana taron da kuma ta ganin sallah ba. Amma su Yahudawa ana zuwa Asabar suka ce ba za a yi gobe babu zaɓe sai dai jibi. Mu musulmai suke so mu tsiraitar da kanmu daga addinin mu, su kuma suna son su yi komai da sunan nasu addini. Daidai da ɗan ƙwallo, ɗan ƙwallo na arne idan ya ci sa'a ya kada ƙwallo a raga mai yake sai ya yi ta cross na ya haka ya nuna ka duk wanda ya ma'ana yana shiga komai da addininsa. Amma mu ko mutanen ma ke so a tsiraitar da mu daga addini. Shi yasa za mu sha wahala ne a cikin kowane yaƙi da za mu yi tsakaninmu da kafirai, ko a nan a Najeriyance ko a duniyance gaba ɗaya, gwargwadon yadda muka sakaci da addinin. Amma za mu ci nasara gwargwadon yadda muka riƙe addinin. Saboda haka duk yadda kafofin watsa labarai za su yi amfani da dabarunsu wajen su jefa ba mai kallo in talabijin ne ko mai saurare in rediyo ne ko mai karatu in majalla ce ko jarida wajen cewa wannan rikici yaƙi ne da ta'addanci, ƙarya ne. Kullum a cikin bayan kowane minti 5 kowace munasaba ta sai an nuna hoton war against terror, ma'ana yaƙi da ta'addanci, ko ƙarya ne wannan yaƙi ne da addinin musulunci.
Domin idan ta'addanci ne, duk duniya ta yi ijma'i ba ɗan ta'adda a duniya irin Yahudu, irin Isra'ila. Yau ɗan ta'addan da mutum yaro ƙarami ɗan shekara 7 da dutse, jirgi na soja daga sama yana bin sa yana jefa masa bom. Mutanen da ba su da komai ana bin su tankar yaƙi yana wurin su gidansu, amma a wurin Amerika wannan ba ta'addanci ba ne ba. In ta tashi sai ta ce gaba ɗaya dai kowa a kai zuciya nesa, wai a kai zuciya nesa, tana ba da shawarar da a kai zuciya nesa tsakanin Yahudawa da Isra'ila. Ka bai mutanen Filistin matsalar sama da shekara 20 30 a kan su ɓangaren su inda musulunci yake da majority su aiwatar da abinsu a musulunci an hana su, ana fitar da su ana yaƙar su. Amma mutanen East Timor a Indonesia da yake arna ne suka wasu ɓangare daga daular musulunci, dandanan Amerika ta je, su yaye suka je, dandanan majalisar ɗinkin duniya ta je ta fita yanzu an ɓangare musu ɓangaren su. Amma matsalar Kashmir tana nan yau sama da shekara 50 ba a warware ta ba. Matsalar Palestine shekara 40 ba a warware ta ba, sama da shekara 40. Matsalar abin da ya shafi dama ta yankin Arkana tana nan. Matsalar abin da ya shafi Turkmenistan ta gabas, wani yanki ne da ke cikin China wanda suke da majority na musulmai, suna nan ana ta karkashe su. Duk da ake kawai wata da wannan ba komai ba ne ba, kuma wannan duk ba ta'addanci ba ne a mafhumi irin na Amerika. Wato yaudara su shine za su yi ta maimaita kalmar yaƙi da ta'addanci ko da Hausa ko da Turanci ko da Faransanci har sai kai ma musulmi ka zama ɗan an ta yaƙi da ta'addanci. To kaga nan gurin an tsiraitar da yaƙin daga mafhumi na addini ta ɓangaren da kai musulmi. An cusa maka wani tunani da ake so ka tafi akai, dan in ka tafi akai za a ci nasara akai. Wato babban abin da zai iya haifuwa a cikin yaƙi, akwai matsaloli da dama waɗanda idan mutum ya mukarana da wadansu abu da suka wuce baya da waɗansu da suke faruwa yanzu, zai iya ɗan hasashe a tunanin irin na ɗan adam daga nan hange irin nashi na tsammanin faruwar waɗansu al'amura. A cikin wannan yaƙi akwai haɗarin Pakistan ta samu kanta cikin yaƙi na cikin gida. Da gwamnati ta ɗauki waɗansu matakai daban kishiyar matakan da jama'ar ƙasar ce. Tun daga jiya ma ta fara kama manyan malamai tana ɗaurewa gwamnatin Pakistan. Duk malaman da aka san za su yi tasiri su zabirar da jama'a da sunan jihadi an kama su an ɗaure. Wanda ake jin tsoron a kama sa kurkuku sai aka za ka zagaye gidansu da 'yan sanda an hana su fita, ba su ba fita gidansu. Wanda ba tun da aka fara wannan ajiya waɗanda suka fara hasashen cewa to Amerika tana da fara kai hari kenan. Dan saboda ana son kar malamai su yi tasiri ga jama'a wajen zaburar da jama'a. To wannan abu idan ya tsanani ya tsanani shi ne kafin a fara kai harin al'ummar Pakistan kashi biyu ne. Waɗansu suna sun ɗauki matakin kawai suna tare da ɗaliban gari musu, waɗansu kuma suna ganin a'a ko suna cewa Amerika ta gabatar da dalili, in ta gabatar da dalili to a bayar da misala, in ta kasa ba da dalili a ƙyale. To amma yanzu bayan an fara kai hari ba za ka iya lamun cewa wannan matakin da ya shiga da faruwa ba. Mutane na iya juyawa gaba ɗaya yi solidarity tare da ƴan Taliban ba bayan mun tare da su. To wannan kenan ta iya yiwuwa a samu rikici na cikin gida. Sannan sakamakon saukar sojojin Amerika in har suka zo za su yi amfani da wani yanki na ƙasar Pakistan. Wannan yasa su kusanto su gano sirrin inda makamashin su yake da nukiliya. Idan suka gano ba su za su ba a Isra'ila za su gano sirrin. Kamar yadda suka a Iraq da suka gano inda makamin Iraq yake na nukiliya sai suka zo wa Isra'ila. Isra'ila ta turo sojoji cikin gida suka zo suka rusa. Suke tafiye su. Aka mai da Iraki baya da shekara 20 baya ko to. To kaga wannan ita matsala ce da zarar an rusa wannan makamin nukiliya da Pakistan take da shi, to an samu nisan rata tsakanin da Indiya babbar abokin adawa. Wanda duk abin da Indiya za ta tana da makami tana tare da shi ne don Pakistan. Kamar da duk abin da Pakistan za ta tana da makami za ta tana da shi ne don Indiya. Saboda gaba da ke tsakanin da za ta faɗi ta ɓare. Kaga akwai. Sannan amfani da ƙasar Uzbekistan da sojojin Amerika suka yi. Dan yau sun sauke sojoji jirgi uku a can. Uzbekistan ƙasar ta musulmai. Amma shugabannin dukkan su tarbiyyar yan gurguzu ne, ba ruwan da addini. To amma a cikin ƙasar da su da Turkmenistan da Tajikistan Suna da ƙungiyoyi na musulunci masu ƙarfi waɗanda waɗansu lokacin da ake rikicin ƙasar da dukkan bara sun shigo sun yaƙin musulunci a wajen. Waɗansu ma sun je Bosnia, sun dawo yanzu ma sun kafa ƙungiyoyi masu ƙarfi, waɗansu ma sun fita daga cikin gari sun tare a daji. Kaga harshen wutar yaƙin da iya shiga cikin Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, wace ce wace ce wannan tantan ɗin na musulmi, wanda kuma zai zama ɗan ƙanƙanin yaƙin duniya. Dan yanzu ne in Taliban sun kai sojojin su sama da 8,000 sai iyaka sun ajiye tsakanin da Uzbekistan. In ta Amurka na shigowa za ta ba su hari kan to su kuma wannan ƙasashen wanda za su tare ne su a da har yanzu suna da yarjejeniya ta taimakekeniya ta fuskar yaki, ta fuskar tsaro tsakanin su da Rasha. Yayin da duk suka ga Taliban za ta barazana da su za su rafi shiga cikin yaki. Ma'ana ina ta ba da hasashe na abin da zai iya faruwa, ta iya yiwuwa abubuwa su canja. Amma dai duk da lura da al'amura akwai irin waɗannan matsaloli suna nan masu tarin yawan gaske. Amma dai hatsarin da Musharraf ya jefa Pakistan a ciki yana da ba ƙaramin hadari ba ne ba. Saka da wuya ce ƙwarai da gaske. Yanzu bayan ya riga ya zuwa ya shiga ya zo America, yana da wahala ya dawo baya. Domin dawowar ta baya za ta haɗa shi da America. Domin yana dawowa baya abin da za ta ce to shikenan ai Pakistan ma suna cikin ƙasashe ƴan ta'addanci ko masu koyi ƴan ta'addanci. Shi abin da yake jin tsoro kenan Musharraf. Dan da an yi haka ma'ana Indiya ta ci nasara a kansa kenan. Sai ai amfani da Indiya wajen ya kafa Amerika da za ta yake shi da kanta ba, saboda suna jin tsoron kar musulmi su zafuta. Sai su zuga Indiya ta yake shi. Matsaloli ne ga sunan gurin a tattafi. To amma wai wani mai hikima ke cewa wa rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa 'inda Allah minha al-makhraj. ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. Yace dukkan wata musiba da za ta iya sauka ga ɗan adam ya ji matsatsi ya same shi, ya damu, ya kai mafita yana wurin Ubangiji ta'ala. Yake cewa eh ta iya kaiwa matsala ta matsatsi, amma bayan ta kai ta koma furjat sai da an yaye matsalar. Wa kuntu azunnu la tufraju, bayan da ana tsammanin ba za a yaye ta ba. Shi yasa Allah ya fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ana an faɗi al usri sau biyu, an faɗi yusr sau biyu. Al usri tsanani, yusr kuma sauƙi. To amma kalmomin ne kawai suka maimaitu. Ka'ida idan kalma mai alif da lam ta maimaitu, ta farko ita ce ta biyu, ta biyu ita ce ta farko. Amma idan kalma na kira ta maimaitu, to ta farkon daban, ta biyu daban. Ina fata an fahimta. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Anan kalmar yusran ta maimaitu ba alif da lam, na farko daban, na biyu daban. Kalmar al-usr ta maimaitu, ta farko ita ce ta biyu, ta biyu ita ce ta farko. Sai ku fitar sakamakon cewa sauƙi guda nawa ne? Biyu. Tsanani guda nawa? Ɗaya. Ma'ana kowane irin sauƙi guda ɗaya da zai fuskanta da ko musulmi, duk tsanani ga guda ɗaya da zai fuskanta da ko musulmi, sauƙi biyu na tare da sai da manzo Allah ya ce fa inna al-musra ma'a sabr, ko wa inna ma'al usri yusra, yana da cikin hadisi. Saboda haka matuƙar za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala da addu'o'in mu da kiyamun lailin mu, wanda suke azumi na Litinin da Alhamis, duk wanda ya kai azumi ko da azumi da bakin sa ya addu'a gare su, wanda yake karatun Qur'ani, wanda yake ne kan mutum ya tashi iyalan sa cikin dare su yi kiyamun lailin su yi musu addu'a, wannan da matuƙar muhimmanci gare su.